والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuka, wal fawahisha da kuma dangin alfasha. Alfawahish ɗin nan suna cikin kaba'ir, sai dai an ware su daban, aka ce alfawahish saboda munin su ya kai matuka. Shine abin da ɗoriya akan cewa zunubi ne, to kuma akwai zubar da mutunci a ciki, ko akwai wauta, ko akwai dabbanci a ciki. Shine malamai suke cewa kamar mutumin da yake zakewa dan adam, duk mutumin da ya nemi dan adam dan uwansa namiji a madadin ya nemi mace dan ɗebe kewarsa, to wato kaga dabbanci ne kenan. Ko cikin dabbobi ba duka suke yin haka ba, sai kaskantattu cikin dabbobi ne suke yin haka. To idan dan adam yayi wannan, ya aikata abin da muninsa ya kai matuka, shine ake kira alfahisha, abin da muninsa ya kai matuka. An gane ko? Ha kuma dukkan mutumin da ko bayan ya ɗebi dukiya kuma ya kashe rai, kaga kenan shi ma ya abin da muninsa ya kai matuka. Ko mutumin da yake neman dabba, akwai wanda yake neman dabba, akuya, tunkiya da sauransu, shi ma ya aikata abin da yake muninsa ya kai matuka. Ko matar da take neman mace yar uwarta, a madadin ɗa namiji ya ɗauke mata kewar sha'awata, ita mace yar uwarta za ta nema, ita ma wannan ta aikata abin da yake ya kai matuka ta fuskar muni. Shi yasa mai neman maza, manzo Allah ke cewa faqtulul fa'ila wal maf'ul bi, da mai yi din da wanda aka yi da shi duk za a kashe su ne. Sun taɓa yin aure, ba su taɓa yin aure ba, saurayi ne, wane ne, haka duk za a yi musu, saboda munin abin ya kai matuka. To bayan Allah na gari yajtanibuna kaba'iral ismi, suna nisantan manya-manyan laifuka, wal fawahisha, sannan suna nisantan abin da muninsa ya kai matuka, duk da yana cikin kaba'ir amma muninsa ya kai matuka. Wa iza ma ghadibu, kuma yayin da duk suka yi fushi sakamakon an yi musu ba daidai ba, hum yaghfirun, sukan yi afuwa. Ba su cewa tunda mun yi fushi sai mun rama, eh rai zai ɓaci tunda an zage su ko an ci mutuncin su ko an zubar musu ko an taka musu, amma kuma ba sa cewa sai mun ɗauki fansa, sai su yafe. Wannan bayan Allah na gari haka suke. Wallazi nastajabu li rabbihim, kuma su ne suka ansa wa ubangijinsu kiran da yayi musu na cewa su bautata masa shi kadai, kuma su bi koyarwar manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun an samu kiran Allah, ba su kangare ba, ba su girman kai ba. Wa aqamus salata, kuma sun tsayar da salloli guda biyar a cikin yini, kuma suna yin su a cikin jam'i, kuma in za su yi dole sai sun je masallaci, domin yadda sallah din take wajibi mutum sai ya yi ta, to kuma haka tilas ne sai mutum ya je masallaci, sai fa waɗanda aka sauke wajibcin jam'i a kansu, kamar mace ba dole ba ne ta je jam'i, in ta je ta yi laifi ba. Mara lafiya ba dole ba ne ya je jam'i, matafiyi ba dole ba ne ya halarci sallar jam'i, dukan waɗannan ba dole ba ne su yi jam'i, amma in sun yi suna da falala. Amma dukkan mutumin da mazaunin gida ba mara lafiya ba, mace ba namiji ba, lafiyayye ba mara lafiya ba, mazaunin gida ba matafiyi ba, tilas ne sai ya je sallar jam'i, tunda Allah ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'ina. Kuma shi sunan jam'i yana ansa sunan jam'i ne idza ijtama'a az-zaman wal makan. Kun gane da kyau? Dole idan wuri ya haɗa ka kai da liman kuma lokaci ya haɗa ku, to shine za a ce kun yi jam'i. Amma idan lokaci ya haɗa wuri bai haɗa ba, ba sunan shi jam'i ba. Idan wuri ya haɗa lokaci bai haɗa ba, ba sunan sa jam'i ba. Kun gane da kyau? Jam'i baya an salatul jama'a dole hatta yajtami az-zamanu wal makanu. Me ake nufi da wannan zancen? Abin da ake nufi da wannan zancen shine lokacin da liman ke yin sallar la'asar ɗin nan a yanzu, ka yi tarayya da shi a lokacin da yake yi kake yi. Idza raka'a farka'u, idza sujada fasjudu, yayi ruku'i sannan kai, yayi sujada sannan kai, kun yi tarayyar lokaci. Sannan kuma wuri ya haɗa ku, kana cikin masallaci ɗaya tare da shi. Inda a ce gashi lokaci ya haɗa ku, kana yi yana yi, amma kuma kai kana bi ne daga gidanka, dan sauti yana kai maka na amsa kuwa, na mukabbiratu saut, Loudspeaker sautin na kai maka, sai kake bin liman daga gidanka, daga rumfarka ta kasuwa, daga can gefen titi, kai kadai ka tsaya ga masallaci ko bai cika ba. To ka tabbatar in kai sallah a wannan halin baka da sallah. Kai baka yi jam'i ba, kai baka yi kai kadai ba. To me kai kenan kai? Idan jam'i ne sai ka je masallaci. To yanzu baka je masallaci ba. Idan kai kadai ne ko ba ruwanka da abin da liman ke yi a can shi da mamudinsa a masallaci, dan kai ba tare kake da su ba. Amma idan masallaci ya cika, aka yi sahu bayan masallaci, aka ci gaba da yin sahu, sahu na bin sahu, sahu da bin sahu, daga nan har zuwa Damaturu, in sahu ya kai ya halatta ka bi. Ka fahimta da kyau? Amma ko da kana cikin masallaci ga sahun gaba bai cika ba, sai ka zo ka fara sahu na biyu kai kadai, kuma ba a yi sa'a wani ya zo ya haɗu tare da kai ba, har liman ya gama sallah, baka da sallah. Da nassin hadisin Annabi, la salata limun faridin khalfa saf. Duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai bai da sallah. To ina ga wanda yana cikin masallaci ma ga sahu a gaba bai cike ba, an ce bai da sallah. Shikenan kai kana daga waje kana shan inuwa sai ka samu sallah. Kana daga rumfarka ta kasuwa, kana daga gida akan benanka, kina daga ɗakin ki sai ki bi jam'i. Abinda mutum yayi da ana fatan Allah ya yafi idan mutum bai riga ya sani ba. Duk waɗanda suka yi da ba ma cewa yayin sai sun maimaita sallolinsu, muna fatan Ubangiji ta'ala ya yafe musu. Dan muna da hadisin Khallad bin Rafi, ya shigo masallaci ya yi sallah, ya je wurin Annabi ce assalamu alaikum, Annabi ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yace koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Har so uku yana yi, Annabi na cewa koma ka sake sallah ba kai sallah ba. Yace wallahi wallazi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghayrahu, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin sallah sama da wannan ba. Sai manzo Allah ce to idan ka zo yin sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Sai ya koya masa ta wannan lokacin, amma bai ce ba ta dazu da ta jiya da ta shekaran jiya da ta makon jiya ko watan jiya sai ka sake, bai ce ba. Tare da cewa ya nuna sallar ko ba ta yi ba. Ashe daga yanzu da ka ji sai ka gyara, daga yanzu da kika ji sai ki gyara. Sallar ki ta baya, sallar ka ta baya, muna fatan Allah ki karɓa, Allah ki yafe mana gaba ɗaya, kai ma Allah ki yafe ma kowa ma Allah ya yafe masa. Amma idan ka ci gaba da yi fa wa man ada fa yantaqimu Allahu minhu wallahu azizun zuntiqam. Kun fahimta da kyau? Me wai minti 10 shine kake rawa sai ka buɗe kana bakin trader ka shimfiɗa darduma kana bin sallah kana kuma ka rufe mana ka tafi ka je ka bi jami'i. Me yafi sallar muhimmanci a cikin rayuwarka? To tsayar da sallah baya ansa sunan tsayar da sallah sai an yi ta kan lokaci tare da kiyaye sharuɗa da ka'idojinta. Sannan ko mutum yayi a cikin jami'i in ya samu damar yin cikin jami'i in wani uzuri bai hana shi ba. Shine wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum. Al'amarin su kuma shawara suke a tsakanin su mummunai. Abinda ake nufi da shawara suke a tsakanin su, yayin da mummuni zai wani babban al'amari wanda yake buƙatar a tattauna, to zai nemi abokin shawara ya tattauna da shi har kafin ya iya zartaswa. Yayin da musulmi zai wani abin da ya shafi yan uwansa musulmai, to nan gurin ma ba zai ci gaban gashin kansa ba shi kadai yayi har sai ya nemi shawara a yan uwansa. Amruhum shura bainahum. Ita ko shawara a kowane abu ana neman ahalin wannan abun a wajen shawara. Idan abu yana da alaka na ka gane halacci ko haramci, dacewa ko rashin dacewa a addinance, sai ka nemi shawarar malami. Amma idan ka tabbatar abin halal ne, yanzu kana neman hanyoyin da za a ba a ci nasara, sai ka samu wanda yake ɓangaren sa ne wannan kwararre ne a wannan ɓangaren. In kasuwanci ne, tsohon ɗan kasuwa. Idan wani aiki ne da ya shafi boko, ka samu tsohon ɗan boko. In gini ne, ka samu architecture ko wani injiniya ko wani menene, komai sai ka nemi shawaran ahalinsa. Idan ka zo ka ce za ka yi ga ka nuna min yanayin ƙasar ka, kana so ka yi bene hawa biyu, abinda zan ce kawai ya halatta a cikin musulunci, amma zan ce wurin ya dace ko bai dace ba, sai ka nemi injiniya da ya san yanayin kasa. Kasar wurin na iya ɗaukan bene ko ba za ta iya ɗauka ba, ko ba haka ba? Kuma ka zo gidanka ka riga ka yi shi da ƙwallon ɗaya ba tare da niyyar bene ba, daga baya sai Allah buɗa ba ka samu kuɗi, sai kake son ka ɗora bene. Idan ka zo ka nemi shawarar liman a masallaci, abin da zai ce ya halatta ka ɗora bene, ko ba haka ba ne ba? Amma injiniya ne zai ce yaya foundation ɗin ƙasa ya halatta a ɗora bene a kai ko bai halatta a ɗora bene a kai ba, ma'ana in an ɗora bene zai ɗauka ko kuma zai karye. Ashe kowane irin abu sai ka nemi mai ahalinsa. Abin da ya shafi kiwon lafiya sai ka samu masana ta fuskar kiwon lafiya, likitoci, komai a baki haƙƙinsa a cikin rayuwa in ana son rayuwa ta yi daidai. An gane ko?
Wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara suke a tsakanin su su musulmi. Idan ma wani abu ya taso na siyasa, shawara za ta yi. Wane ne ya kamata ya zanto kansila ɗinmu a wannan constituency ɗin, a wannan mazaɓar? Waye ya kamata ya zanto kansila ɗinmu? Eh, wane ya dace, wane bai dace ba. To saboda me wane ya dace, saboda me wane bai dace ba? Idan dai har mun samu ci gaba ta fuskar tunani da hangen nesa, mutum ma ba sai ya zo ya tsaya ya ce a zaɓe ni ba, mu ne za mu ga waye ya dace. A unguwa, tsakanin liman da mai unguwa da bulama da wane ne da wane ne da lawanin unguwa, su ne za su gane cewa wane ya dace, dan wane ya dace, dattijan unguwa fa. To amma idan duk aka ce ai ba za a shiga siyasa ba, ai siyasa an barwa marasa kunya, an barwa dan kaza, dan kaza, dan kaza, shikenan sai wani ya zo wakilce ka a unguwarka, ya zanto ba wakilta ka daidai, ya zama shine kansilar ka a karamar hukuma, kana jin kunyar a nuna shi ma a ce wannan kansilan ka ne. Ya zanto shine dan majalisar ka ta dokoki, dan majalisar ka ta Abuja, dan majalisar ka ta dattijai, me wanda bai dace ba. Saboda haka dole ne al'amarin musulmai wa amruhum shura bainahum. Waye ya kamata ya zama dan takarar gwamna? Amruhum shura bainahum. Waye ya kamata ya zama dan majalisar dattijai? Amruhum shura bainahum. Za su duba su ga waye dace a karamar hukumar su tura. Wane ya dace a tura shi, wane salihin bawa ne a karan kansa shi kadai, amma bai iya rigima ba, ya za mu tura shi Abuja? Abuja kuma ana son rigima da surutu da waye da waye da waye, ko ba haka ba ne ba? Wane kuma lubus lubus ne, bai iya surutu da yawa ba, dan me za mu tura shi Abuja, ko ba haka ba? Kaga dole amruhum shura bainahum, dole sai muna shawara. In ba haka ba za mu iya gyara siyasar mu ba. A yanzu duk muna zura ido ga 'yan majalisar mu na jiha ne, mu ga waye mai kwazo, eh, wane ya dace ya koma, waye mara kwazo ya kamata a yi masa nasiha, in an masa nasiha zai gyara, waye kuma ko an masa nasiha ba zai gyara ba, bara gurbi, to ya za mu yi mu yi wa jaros da shi? Shine dole sai an yi haka, dole sai an yi haka. Duk shi sa kake ganin 'yan kudu suna cin nasara a fuskar siyasa babu ci. Duk wanda zai tsaya musu a kowane constituency, sai dattijan wajen sun san da shi, sai sun ga ya dace. In ba haka babu yadda za a yi shi. Amma mu ko dai ka samu wani lokaci dattijan mu suna da son rai, wanda suke so ba wanda zai wa al'umma amfani ba, wanda su zai zame musu bawa su kadai. Ko da zai lalata arziki, ko da zai lalata education, ko da zai lalata harkar kiwon lafiya, matuƙar zai je musu ladabi, in ya gansu ya cire takalma, ya je kwanta a gaban su, ya yi mai, shikenan su an riga an biya. To waɗannan kuma ai ba dattijan arziki ba ne ba. Dattijan kirki su ne suke kallon meye bukatan garin su. Adadin yara suke gama sakandare kuma ba sa iya zuwa jami'a, ya aka yi ilimi ya karye, ya za a tallafawa ilimin ya gyaru? Dattijan kirki suke kallon dukkan kowace kwata ta ma'aikatan gwamnatin tarayya da ake baiwa Borno, wata kwata aka cike, wata kwata ce ba a cike ba. A tsarin federal character da ake bi cewa kowace jiha sai an ɗauki mutanenta, a NEPA mutane nawa muke da su yan asalin Borno? Ya kamata dattijan Borno sun san wannan. A NITEL mutane nawa muke da su yan asalin Borno? Dattijan Borno sun san wannan. A kowace ma'aikata dattijan Borno duk sun san wannan. Inda suka ga an cika adadin da ya kamata Borno su samu, suna riƙe, sun san suwaye a wajen. Inda suka ga bai kamata ba, danwa da danwa suka karanta wannan kwas din, kuma za mu tura sai an cike mana wannan kwata din tamu. Dattijan arziki kenan. Idan haka ake to sai mu ce Allah ya taimaka dattijanmu, Allah ya agaza musu. Idan ba haka ake ba, to sai a yaya kenan? Sai a gyara, sai a gyara kenan, sai a gyara kenan, lalle sai an gyara. Wallahi wanda dattijo yake muke tare da shi a Kano yake cewa lokacin suna a lokacin Sardauna 1960 wani abu, suna makaranta a garin Mina. Makarantar gashi a ɓangaren arewa take, amma 'yan kudu ne gaba ɗaya suka yi dominating ɗinta. Su 'yan Kano a lokacin nan su biyu ne, da kuma ɗan Borno guda ɗaya, da ɗan ina ne, ɗan ina ne, haka dai a ƙirga ne. To ana cin zalunsu, ana wulaƙanta su, kuma an yi makarantar don saboda mu mutanen mu. Su ma can tasu a kudu akwai tasu, amma sun cike, kuma sun zo sun cike tamu. Yace wallahi sai suka rubuta takarda zuwa ga Sardauna, yana firimiyan jihar Arewa, yana gwamnan jihar Arewa gaba ɗaya. Su kuma suna sudan yan makaranta, suka rubuto masa wasiƙa cewa ga irin abin da suke fuskanta a makarantar su, kaza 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 kaza. Sai suka je suka aika a first office. Tun da Najeriya tana Najeriya ana aiki, ba yanzu ba take ba Najeriya ba naje naje haka yanzu take ba Najeriya.
Wallahi da suka aika takardar sai ta samu Sardauna. Da ta same shi ya karanta ta. Su sun manta ma da sun aika. Kawai sai wata rana Sardauna zai je Lagos, sai ya tsara idan an tashi daga Kaduna zai kwana a Mina. A lokacin sarkin Mina Alhaji Ahmadu Bahago da sauran mutane manyan gari aka tare shi, aka gama komai, aka gama hidima, duk irin taren da aka zama za a yi masa. Ana shirin zai wuce, ya ce zan kwana ne a nan. Yace wallahi zai kwana ne saboda wannan ɗaliban guda biyu da suka rubuta masa takarda. Da dare yayi yana masaukinsa, ya ce a je makaranta kaza akwai ɗalibi kaza da wani da wani, ban san ko ƴan ƴan waye ba ne, amma ga takardar sun aiko sun kai kukan su, ina so a kawo mun su in ji meye koken su. Aka kawo su har gaban shi ji koken su kuma ya share musu hawayen su. Haka masu mulkin mu suke a yau? Akwai buƙatar gyara, wallahi tallahi akwai buƙatar gyara. In muna son duniya ma mu yi adalci, in muna son lahira mu yi adalci, mu kwatanta gaskiya. Yanzu to muna kishin al'ummar mu, mutane muke mulka ba dabbobi ba, mutane. Saboda haka sai mun tashi tsaye haikan kafin kalubalen da ke fuskantar mu a Najeriya ta ɗin nan, wallahi sai mun tashi tsaye haikan. Kulle-kullen da ake mana, ya za a ga bayan mu ɗan wannan yankin ba ƙarami ba ne ba fa. Ya za a haɗa mu da tsirarin kiristocin da ke arewa ɗin nan, a haɗa mu mai rigima idan ya so a yi mana dariya daga sama, ba ƙarami ba ne ba fa. Akwai rikicin a addinance, akwai rikicin a siyasance, mu kuma duk mutanen mu ba su damu da wannan ba. Galibin waɗanda suke kan mulki ko suke kan waye da sauransu, abin da suka damu ya za su canza gida, ya za su canza mota. Yan kaɗan ne masu tunanin al'ummar su ko gyara ga jama'ar su. Kuma abin takaici, wani yana daga nan gurin, wani yana daga Jigawa, wani yana daga Kano, wani yana daga Kebbi ko Sokoto, yana nan daga cikin arewacin arewa, amma yana son yayi wani abu a jihar sa dan buƙatar al'ummar jihar sa ne, amma yana jin tsoron in yayi za su bata da Obasanjo. To sai ya fasa dan kare dan kasa bata da Obasanjo. Ya manta da cewa shi Obasanjon da duk nan gurin aka haɗu aka yi masa gata, shi kuma da ya hau sai ya juya mana baya, sai yake kallon mutanensa me buƙatar su. Dan ya san in ya sauka ba a Kaduna zai zauna ba, ba a Borno ba, ballantana Zamfara, yau ina shi ina Zamfara, ai ya san cewa zai koma garin su ne ya zauna ko? Garin su zai koma ya zauna. To sai yake shimfiɗar yadda in ya koma za su karɓe shi. A mazaɓar ƙofar gidansa bai samu ƙuri'a ba, amma yanzu ke musu gata don in ya koma su karɓe shi. To kai kuma nan kana tare da mu, idan ka ɓata mana rai kuma bayan ka sauka kuma ina za ka koma da zama? Can ko nan? والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. Al'amarin su shawara suke a tsakaninsu. Lokacin da Umar ɗan Khattab aka soke shi da wuka ya tabbatar zai bar duniya. To kuma bayan sa wa ya kamata ya zama shugaba? Mutanen kirkin suna da yawa a lokacinsa. In ya ga dama ya ɗara ya ce Usman dan Affan, idan ya ga dama ya ce Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, idan ya ga dama Aliyu, in ya ga dama Sa'ad bin Abi Waqqas, in ya ga dama Zubair ibn al-Awwam, in ya ga dama kaza da kaza da kaza. Ba lokacin da zai iya yankewa sai ce me ya kamata in yi, sai ya kafa kwamiti na mutum shida, ya ce kai ku zaɓi shugaba ko da bayan na mutu. Kwamiti na mutum shida, Usman na ciki, ga Aliyu, ga Talha, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga Zubair bin al-Awwam, ga Abdurrahman ibn Auf. Su ne kwamitin shura na farko, shura kwamiti. Ga sunan cikin waɗanda aka yi wa bishara da aljanna, Usman na ciki, Ali na ciki, Abdurrahman bin Auf na ciki, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga waye, ga Zubair bin al-Awwam. Ce ko da bayan na mutu ku duba ko ne dattijai da kun san ya kamata, wa ya kamata ku sa shugaba. Cikin su shidan nan gaba ɗaya biyar ɗin sai suka ce ai bayan Umar ya bar mu ba wanda ya kamata ya zama shugaba sai Usman. Su suka fara wa Usman mubaya'a, suka fito suka ce jama'a ai wa Usman mubaya'a. Suna da dattijantaka da sanin ya kamata da adalcin rayuwa da tausayin mutane da jama'a ba su isa musu musu ba. Kowa sai yi mubaya'a, Usman ya zama shugaba. Amruhum shura bainahum. Da an tsaya a jefa kuri'a fa ya za a yi? Kila Ubay bin Salul ya ci ba sani ba. Yana da to amma idan da tije suka duba su ga waye dace, dattijai masu tsoron Allah, dattijai masu takawa, dattijai masu san al'ummarsu, masu jin tausayin al'ummarsu, masu kare mutuncin al'ummarsu. Ai ya kamata gani ga wani su tsoron Allah. Aka zo aka yi rikicin Kaduna, bayan an kammala aka karkashe mutane, inyamurai da ba su ji ba sun gani ba, wanda ba sa cikin yan sauran Zaria aka karkashe su, su kuma sai suka kafar ma mutanenmu.
A tsakanin Enugu da Aba da ina ne suka karkashe mutanenmu. Sai gwamna ya fito daga cikin gwamnoninsu guda yana cewa daga yau idan aka sake taɓa masa mutane sai sun kashe dukkan wani ɗan arewa da ke can gurin. Gwamna ne ya fito ko kunya bai ji ba, a jarida ko me ba wanda ya ce masa shi ɗan terrorism ne. To mu kuma nan namu wasu ne suka yi. Kuma aka zo Fulani masu yawo suna makiyaya, aka je aka yayyanka su tsakanin jihar Oyo da ina ne. Janar Buhari ya je ya ga waɗannan mutane da ya magana da waye Lawal Ade suna ko waye gwamnan jihar Oyo, maganganun banza zage-zage kawai ya aka tashi ba tare da ba. Dan me mu ba za mu kare mutanen mu ba? Mu ba ta muka mu zuga mutane ba su yi rigima ko su yi kone-kone ko su yi dake-dake, amma duk yadda aka yi a yi musu wayo a cuce su a zalunce su, ai duk wayo ma ya san naki. Duk yadda kai kwana kai kwana in ban gane ba zan ce kai ban yadda ba, sai me? To dole akwai buƙatar shugabanninmu su tsaya su wakilce mu da kyau. Yadda ake tafiya a Najeriya nan akwai buƙatar shugabanninmu su wakilce mu, 'yan siyasa mu su wakilce mu. Muna da buƙatar wakiltar ku yadda muke buƙatar ruwan da za mu sha a yi. To sai kun tsaya tsayin daka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su, su bayi na gari. Wallazina idza asabahumul baghyu, su ne waɗanda idan zalunci ya shafe su aka zalunce su, hum yantasirun, su kan zaka same su masu ikon ramawa ne. Yantasirun bi ma'ana qadiruna alal intisar, suna da ikon su rama in suna so, amma in kaga ba su rama ba kawar da kai ne da kara irin tasu, amma ba dan abin ya fuskare su ba. Sai Allah ce.